أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Nasu mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan shiri namu na Ina Mafita, shiri wanda muke tattaunawa akan ainihin aƙidu, musamman saboda kasantuwar akwai wasu mutane waɗanda suka ɗaukar ma kansu cewa su kaɗai su ne musulmai, su kaɗai su ne suke da tauhidi, su kaɗai su suke addini. Don haka duk wanda ya saba da su, baya bin irin hanyar su, baya bin irin tunaninsu, suna ganinsa ɗan bid'a ne, suna ganinsa mushriki ne, suna ganinsa cewa jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa ma sun halatta. Waɗannan ba waɗansu mutane ba ne, su ne mutanen da aka sani da Wahabiyawa ko Salafawa, ko kuma a irin gurarenmu waɗanda suka yi wa kansu suna da 'yan Izala. Wannan ya sa, kamar yadda muka sha nanatawa, wajibi ne mu zo mu yi magana a kan menene hakikanin abin da ya sa aka samu saɓani a cikin al'ummar musulmi, har wasu suke ganin cewa wasu ba musulmi ba ne. Mun ɗauko magana akan sanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin shimfiɗa, ta yanda mutuƙar ba mu iya gane menene aikin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, kuma mutuƙar ba mu iya gane ƙima da daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, to ba za mu iya kaiwa ga natija da muke so mu kai ba. Wannan ta sa muka ɗauko muka yi bayani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ne annabin da Allah ya aiko mana a wannan zamani namu, wanda aka haife shi a Maka, ya yi shekaru bayan an aiko shi ya yi hijira zuwa Madina. Wannan annabi Allah ya keɓance shi da siffofi daban-daban, ta yadda waɗannan siffofi su ne za su nuna mana ya ya kamata mai ta'amuli da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaya kuma ya kamata mu yi ta'amuli a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya sa kuma muka kai ga natijar cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da ayyuka. Nauyi da Allah ya ɗora masa shine shirya al'umma. Wannan al'umma ɗin mutuƙar ba ta karɓi umarni daga hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, to wannan al'umma ta ɓace, ba ita ba shirya. Shi isa Allah ya gaya mana bin Allah shine bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bin Annabi Muhammad shine bin Allah. Sai Allah ya ƙara mana da cewa duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi, to wajibi ne mu karɓa. In Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yanke mana wani hukunci, to dole ne mu karɓi hukuncin nan mu sallama, wuyan da za mu kasancewa a zuciyarmu kwata-kwata ba ma jin wani ƙaiƙaye na hukuncin nan da Annabi ya yanke mana. Wanda ko ya ji ƙaiƙaye, to Allah ya ce ba mumini ba ne kuma bai yi imani ba. Muka kai ga gane cewa saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saɓa wa Allah ne. Duk wanda ya saɓa wa Allah, ya saɓa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to ba shi da makoma sai wutar jahannama. Wato Annabi ya faɗa ta tabbata, Annabi ya gaya maka abu ka ƙi, ko Annabi ya hana ka ka ƙi hannuwa, to duk wanda ya aikata wannan, to zai tsinci kansa ne a wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Sannan kuma ta tabbata cewa babu wata hanya ta imani sai karɓan duk abin da annabin nan ya zo da shi gaba ɗaya kaf a rayuwarmu, ta zama mai Annabi ya bamu Me annabi ya mana umarni, me annabi ya hana mu. Idan muka tafi akan haka, to sai mu kai ga kasantuwa muminai na haƙiƙa waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka maganar annabi, matuƙar annabi ya faɗa, matuƙar annabi ya yi hukunci, matuƙar annabi ya ba da umarni, to wannan hukuncin na annabi, wannan maganar ta annabi, wannan umarni na annabi, to umarni ne, hukunci ne, magana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi isa wata mas'ala sai ta bujuro. To idan ku Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance haka, shin akwai lokacin da zai zama an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma wata mas'ala ta faru daga cikin mas'aloli a addini, sai ya zamanto cewa annabi bai san hukuncinta ba, ta yadda sakamakon bai san hukuncinta ɗin nan ba, dole zai buƙaci yin wasu dabaru da wasu kirdado da wasu hikimomi don ya ƙoƙari ya ba wa al'umma wannan amsa ta wannan al'amarin da ya faru? A nan muka yi bayani cewa a makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna suna da ra'ayoyika daban-daban, ko kuma muna iya cewa da yawa ɗinsu sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai lokacin da yakan buƙaci ya yi ijtihadi. Suka faɗi ra'ayoyi daban-daban. Wato ma'ana, menene ake nufi da akwai lokacin da annabi yakan buƙatu ya yi ijtihadi? Shine cewa wata mas'ala ta faru, annabi ya bincika sama da ƙasa, ba wani umarni, ba wata aya, babu wani saƙo daga gurin Allah, ba wata ilhama daga Allah, ba wani wahayi daga Allah da zai ce wa annabi ga yadda ya kamata ka yi, ga hukuncin wannan mas'ala ɗin. Don haka annabi sai ya zauna hannun, abin da Bahaushe yake cewa ya zauna ba shi da wani dalili a hannunsa. Idan ya zauna ba shi da dalili a hannunsa, sai ya zo ya kirdado kamar yadda suke faɗa, wal iyadu billah, sai ya zo ya wani abu da ake ce masa ijtihadi. Idan ya yi ijtihadi, sai ya fitar da hukunci a bisa tunaninsa, a bisa ra'ayinsa, a bisa fahimtarsa. Kuma waɗanda suka tafi dai akan wannan ra'ayi sai suka yi saɓani daban-daban. To a ina ne kuma annabin zai buƙatu da ya yi ijtihadi? A wannan gurin wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Ala ayyi halin, shine muka ce, amma a makarantar Ahlul Baiti lallai ta tabbata, ijma'i ne na makarantar Ahlul Baiti shine cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya da buƙatar ijtihadi. Saboda me? Saboda akwai abubuwa da dama yayin da muka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da buƙatar ijtihadi, zai zama fa mun haifar da wasu matsaloli da yawa. Matsala ta farko shine mun ƙaryata Alƙur'ani. Matsala ta biyu, idan muka kalli yanayin me ake nufi da ijtihadin. Matsala ta uku shine idan muka kalli yaushe ne shi annabi zai buƙatu ijtihadin. Matsala ta huɗu shine cewa shin idan an ce annabi yana ijtihadi, to yaya sifar mujtahidai take? Mujtahidi dai yakan tsinci kansa ko dai idan ya yi ijtihadin nan, ko dai ya yi daidai ko ya zama bai daidai ba. Wato qad yukhti'ul mujtahidu wa qad yusibu. Mujtahidi zai iya yin ijtihadinsa sai ya zama ijtihadin nasa ya yi daidai da hukuncin da Allah yake so, kuma yana iya yin ijtihadin nan ya zama ya yi ijtihadin nan, amma ijtihadin natijar da ya samu ba ta yi daidai da abin da Allah yake so ba. Balma tana iya yiwa ijtihadin da mutum zai yi ya yi karo da haƙiƙanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Matsala kuma ta biyar shine cewa idan muka koma muka kalli wasu daga cikin malamai na makarantar Ahlus Sunna, sun ma tafi akan cewa shi fa yin a yi taƙalidi ma da mutumin da ya yi ijtihadi abu ne wanda yake haramun ne.
Kun ga kenan a nan idan muka ɗauka an ɗabbaka wannan ƙa'ida ɗin akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waccan ƙa'ida ta farko cewa mujtahidi zai iya daidai ya iya yin kuskure, to idan ka ɗora ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kaga wato mutum ya zo da wata matsala, ya zo da wata bid'a babba wacce in a ce Annabi ya yi ijtihadi, wal iyazu billahi, a ce ya yi kuskure, to ko dai ya zama wajibi ne a ba Annabi a cikin kuskuren da ya yi, ko kuma ya zama wajibi ne kada a ba Annabi, ya haramta a ba Annabi. Duk abin da ka ɗauka a nan ka zo da saɓani na Alƙur'ani, domin idan aka ce Annabi ya yi ijtihadi, wal iyadu billahi, kuma ya yi kuskure, sai aka samu wani ya tanka wa ma'aiki, sai aka samu wani ya Annabi ya faɗa, shi kuma ya nuna cewa Annabi ba daidai ka faɗa ba domin ga daidai nan. To kun ga a nan gurin Allah ya ce mana ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi ya zo muku da shi ku karɓe shi, abinda ya hana ku ku hannu. Ashe kenan a nan ba wani hankali ka haɗa wannan magana ɗin, ka ce Annabi ya yi ijtihadi sai ka ce ya yi kuskure, sai kuma ka ce bai halatta a bi shi ba. Ga hannu guda Allah yana cewa a bi Annabi, a karɓi abin da ya zo da shi, kuma Alkur'ani bai bambance mana ya ce yaushe ne za a karɓi umarnin Annabi ba, yaushe ne ba za a karɓa ba. Sannan wannan ma za mu ƙara yin tafsili a kansa. Matsala ta shida, za mu ga cewa wasu kuma daga cikin ainihin malamai ɗin, musamman na makarantar Ahlus Sunna, sun yi bayani cewa akwai abubuwan da za a iya yin ijtihadi a cikinsu, akwai abubuwan da ba za a yi ijtihadi a cikinsu ba. Idan muka kalli waɗannan abubuwa da suka kama daga 1 har zuwa 6, kowanne daga cikinsu yana nuna mana cewa lallai bai cancanta ba a dangana cewa Annabi yana ijtihadi. Amma saboda ba mu yi ta'arifin cewa wai menene ijtihadin nan ba, ba mu gaya wa al'umma cewa me ake nufi da ijtihadin nan ba. Na'am, idan muka koma gurin masu ainihin wajen ita wannan ma'ana, mu bincika mu ji wai da aka ce waɗanda suka ce Annabi yana ijtihadi, yana da buƙatar ijtihadi, to menene ijtihadin nan da har za a ce Annabi yana da buƙata? To idan muka koma sai mu tambayi malamai na luga, malamai na harshen Larabci, mu ce musu, malaman harshen Larabci, me ake nufi da ijtihadi? A nan malaman harshen Larabci za su ce mana, idan muka ga wannan littafin As-Sihah na Aljauhari, yake cewa wannan idan aka koma cikin wannan littafin, kowane irin bugu ne aka tafi, wato ainihin maddatu jahada, jimun ha da dal, yake cewa da aljahdu da aljuhudu, ko kuma aljuhudu da aljahdu, ya ce waɗannan suna da ma'ana attaqa, suna da ma'ana wato ta wahala. Shi isa za mu ga cewa ya kawo nukuɗoɗi wato ɗaya, biyu, uku ma'anoni da ake dangana ita wannan ma'ana ta kalmar ijtihadi da ita, domin kalmar ijtihadi ta samo asali ne daga kalmar jahada. Aka ce ita wannan kalma ta jahada tana da ma'ana ta cewa ta mutum ya iya ƙoƙarin da zai, mutum ya wahala, tana da ma'anar shan wahala, almashaqqa, wahala. Wannan kuma kalma ta da ijtihadi tana da ma'anar mutum ya yi iya yadda zai iya yi akan cimma wata manufa. Sannan kalmar jahada tana da ma'ana ta kaiwa mutuƙa, wato mutum zai yi abu ya yi iya ƙarshen yadda zai yi. Idan ya yi wannan abin iya ƙarshe, sai ya zamanto cewa ana cewa wannan kalma ɗin jahada. Waɗanda akwai wasu kalmomin, wasu ma'anonin daban na ita kalmar jahada, amma abin da yake muhimmi a wajenmu daga ciki yake cewa wal ijtihadu wal na'am, sai yake cewa akwai kuma kalmar ijtihad. Ya ce wal ijtihadu, wannan kalma ta ijtihadi din a dai shi wannan luga din, ya ce badlul wus'i wal majhudi, shine mutum ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya wahalar da zai, wato mutum ya yi iya yadda zai yi don ya cimma wani abu. A nan suke cewa a luga, a harshe na Larabci, shine abin da ake nufi na ijtihadi. Amma idan muka koma A wajen malamai na usulul fiqh sai muga cewa sun yi ta'arifinsa da ta'arifofi daban-daban, amma ko ba komai muna iya ɗaukan ta'arifi guda biyu da malamai na makarantar Ahlus Sunna suka yi wa wannan ma'ana ta ijtihadi. Farko akwai ta'arifi na Shaɗibi, wanda mutane da yawa sun ɗauki wannan ta'arifin suna amfani da shi, cewa menene ijtihadi? Yake cewa istifraghul wus'i fi tahsilil ilmi aw dhanni bil hukm. Yace abin da ake nufi da ijtihadi shine mutum ya zuba iya ƙoƙarin duk abin da yake da shi na ƙona, na himma da ƙoƙari da ƙarfi, ya yi akan menene? Fi tahsilil ilmi, ya yi iyakar ƙoƙarinsa wajen samun ilimi, aw zannu, ko kuma ya kai ga zato, bil hukumi, na hukunci. Wato mutum mujtahidi, ko kuma mutumin da za a ce masa mujtahidi, shine mutumin da zai zo ya yi iya ƙoƙarinsa, iya yadda zai yi don ya gano wani hukunci. Wannan ganowar tana iya yiwa ya samu ilimi 100% cewa lalle ya gano hukuncin, ko kuma ya zamanto cewa bai gano hukuncin nan 100% ba, amma dai yanzu akwai azzannu, ya kai ga zato. Alal aƙalli ana iya cewa yanzu 40, ana iya cewa yanzu kamar 70% ya gano hukuncin, amma 30% tana iya yiwa fa ya yi kuskure. Suka ce wannan shi ake nufi da ijtihadi a cikin wannan littafi Al-Muwafaqat, juz'i na 5, shafi na 51. Akwai kuma tafsirin da Ibn al-Hajib yayi. Wancan tafsiri na Shatibi, akwai malamai da yawa kamar yadda na faɗa waɗanda suka yi karɓi wannan tafsiri nasa. Sannan akwai tafsirin da Ibn al-Hajib da kuma Taftazani shi ma ya bi shi akan wannan ta'arifin, yake cewa shi ma irin wancan ce, illa iyaka shi wancan ya haɗa da cewa mujtahidin nan in yi ijtihadi yana iya kaiwa ya gano haƙiƙanin hukunci 100%. Amma shi a nan Ibn al-Hajib da Taftazani abinda suka tafi a kai shine cewa wato ainihin abinda ake nufi da ijtihadi a mustala na malamai na usul fiqh shine istifraghul faqihil wus'a, shine faqihi yayi iya ƙoƙarinsa na litahsili dhannin bi hukumin shar'i, dan samo zato akan wani hukunci na shari'a. Wato kamar nan suna so su ce wato mutuƙa, wato shi ijtihadi in an yi to fa ba yadda zai a yi mutum wai ya zama 100% ya kai ga ainihin shi hukuncin ne. Wato duk iya ƙoƙarin da mutum zai yi, zai yi ne don ya samo zato akan cewa alal aƙalli wannan sakamako, natijar binciken da faƙihi ya kai gare ta shine cewa 70% wannan hukuncin daidai ne. Amma fa har yau ana akwai tunanin cewa ko da 30% ne, wato ko da 30% ne fa, tana iya wannan mujtahidin da ya je ya samo wannan hukuncin to fa yayi kuskure. To anan idan muka ɗauka tambaya anan gaba shine cewa to me ake nufi da hukunci? Sun yi bayani, suka ce wal hukumu, na'am, suka ce wal hukmu khitabullahi al muta'alliq bi af'alil mukallafina bil iqtida aw at takhyir aw al wad'. Suka ce abinda ake nufi da hukunci shine maganar Allah wacce ta rataya da ayyukan bayi, ta yanda za a ce to yanzu aikin ku ga yadda za ku yi, ko kuma ya zamanto cewa an ba ku zaɓi ga yadda za ku yi, ko kai wannan ko kai wancan, ko kuma a ce idan kai kaza to wannan aikin da kai zai iya zama kaza, in kuma kai kaza abin da kai zai iya zama kaza. To a nan wajen idan muka gani cewa hukunci da suka faɗa, suka ce shi abin da ake nufi da hukunci shine cewa zancen Allah da yake da alaƙa da ayyuka na bayi. Saboda ana gaya min cewa lokaci ya yi da za a ɗan tafi hutu na rabin lokacin nan, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu, inda muka ji yadda cewa kafin mu tafi wannan hutu muna magana ne akan yadda malamai na usulul fiqh na makarantar Ahlus Sunna suka yi bayanin me ake nufi da hukunci, bayan sun tafi akan cewa annabi zai yi ijtihadi. Suka fassara ijtihadin nan da cewa mutum faƙihi ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa don gano hukunci na shari'a. Menene hukuncin nan na shari'a? Suka ce maganar Allah. Maganar Allah ɗin nan wacce take da alaƙa ta ratayu da ayyukan bayi, wato mutum me zai aikata ya halatta, me zai aikata bai halatta ba. Ko kuma idan muka taƙaice magana ɗin muka ɗauko hukunce-hukuncen shari'an nan guda biyar, abin da ake ce masa alwajibu da alharam da kuma almustahab da kuma almakruh da kuma almubah. Waɗannan abubuwa guda biyar, wajibi da haram da mustahabbi da makaruhi da mubahi, waɗannan abubuwa ɗin idan suka faru, mujtahidi wata mas'ala ta faru amma malami bai iya gano hukuncinta ba, ba maganar Allah, bai gano ba aya ba wata maganar Allah, ba aya ba riwaya, to yanzu ya zai yi? Sai ya ƙyale mutane. Suka ce a nan mujtahidi sai ya iya ƙoƙarinsa don ya samo yadda zai ba wannan bawan Allah ɗin ko kuma yadda zai gaya wa al'umma hukunci a ciki. Amma a nan tambayar shine cewa shin duk lokacin da mutum ya yi ijtihadin nan, to zai zama duk lokacin da mutum ya yi ijtihadi, ijtihadin nan nasa zai zama ya yi daidai ne? Ko kuma idan mutum ya yi ijtihadi zai iya waye gari ya yi ijtihadi amma kuma ba lalle ne ya zama daidai ba. Wato muna iya cewa mujtahidi shin in ya yi ijtihadi, duk lokacin da ya yi ijtihadi to natijar da ya kai gare ta, sakamakon da ya samu zai zama 100% haka Allah yake so? Ko kuma tana iya yiwa hukuncin da ya gano ya dace da abin da Allah yake so, ko hukuncin da ya gano ya zama bai dace da abin da Allah yake so ba, kai ko kuma ma ya zamanto cewa hukuncin da ya gano saɓanin hukuncin Allah ne. To a nan da yawa sun tafi akan cewa lalle fa mujtahidi tana iya yiwa idan ya ijtihadin nan zai zama ya yi daidai, idan kuma ya yi ijtihadin nan tana iya yiwa ya zama ba daidai ba fa. Ya gano hukuncin wani abu cewa wajibi ne wanda a gurin Allah ba wajibi ba ne. Ya gano hukuncin wani abu a matsayin cewa wannan abin haramun ne wanda a gurin Allah ba haram ba ne. Ya gano hukuncin wani abu a gurin Allah mustahab ne wanda ba haka ba ne, wajibi ne a wajen Allah. Wato mujtahidi yana iya saɓawa, ko dai ya zamanto ya gano abin da Allah ba shi yake nufi ba, ko ma ya zama shi yana hannun riga, hukuncin Allah yana na ɓangaren daban. Ya gano abu wajibi ne a gurin Allah, abin haramun ne. Kaga karo kenan, abin da ya gano ya yi karo da abin da Allah yake so. Idan muka ɗauki waɗannan ƙa'idoji cewa ijtihadi haka yake, haka yanayin mujtahidi yake, sai mu dawo mu kalli ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shin kuwa wannan siffofin za su iya a ɗabbaƙa su akan annabi? Kai bugu da ƙari cewa ma sun raba cewa ijtihadin nan akwai guraren da ana yin ijtihadi, ina ne ya kamata a yi halatta a ijtihadi? Suka ce kullu hukumin shar'i fihi dalilun qat'iyyu thubuti wad dilala bin nususi wa ijma' na'am bin nususi wa ijma'il umma فصار من الأحكام المعلومة من الدين بالضرورة والبداهة فلا سبيل إلى الاجتهاد فيه. Suka ce duk wani hukunci, kullu hukumin shari'iyyin fihi dalilun qat'iyyu thubuti wad-dilala bin nususi wa ijma'il umma فصار من الأحكام المعلومة من الدين بالضرورة والبداهة فلا سبيل إلى الاجتهاد فيه. Suka ce dukkan wani hukunci na shari'a wanda ya zama ya tabbata da hukuncin Allah ne, qat'iyyu thubuti ne, ya tabbata qat'an ba shakku akan tabbatarsa, hakanan ma'anarsa tabbatacciya ce ba shakku a cikinta, Wannan hukuncin ta yaya ya tabbata? Shin ta nassi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala ko nassi ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama? Suka ce ko kuma a'a, babu aya ba riwaya, amma daga baya ne al'umma ta yi ijma'i akan wani hukunci, wannan hukuncin ya zama sanannen hukunci har ya zama yana daga cikin daruriyat na addini, wanda da hukunce-hukunce ne wanda kowa ya riga ya san su. Suka ce a nan gurin to babu hanyar ijtihadi. Wato suna ce mana akwai gurin da ba zai yi wa a yi ijtihadi ba. Wani guri ne da bai halatta a yi ijtihadi ba? Shine gurin da an samu yankakken hukunci da yankakkiyar ma'ana, hukuncin nan aya ce ko riwaya ko kuma ijma'i ne na al'umma, wanda har ya zamanto cewa abin nan ma al'ummar musulmi ta san shi. Suka ce mujtahidi ba zai ijtihadi a nan ba. Wannan kuma na gaba, wani guri ne kuma ya halatta a ijtihadi? Sai suka ce gurin da mujtahidi ya halatta ya ijtihadi shine gurin da zai zamanto cewa babu dalili, yankakken dalili, babu dalilin da kai tsaye tabbas ya tabbata. Suka ce a nan ne mutum zai iya yin ijtihadi, kamar yadda al-Imam al-Ghazali yake faɗa. Wato da mutum mujtahidi yana neman hukunci na wata mas'ala, sai ya zama bai samu wata ayar Qur'ani ba, bai samu wani hadisi ingantacce ba wanda maganarsa ta inganta, ma'anarsa ta inganta, tabbas daga annabi yake. Suka ce a nan gurin ne mutum zai ijtihadi. Ko da yake akwai wasu maganganun daban-daban. To a nan tambaya shine, idan muka koma can gurin da aka ce ba za a yi ijtihadi ba, wani guri ne ba za a yi ijtihadi ba? Gurin da akwai dalili, yankakken dalili, wato wanda yake 100% dalilin nan ya zo daga Allah. Suka ce ba za a yi ijtihadi ba. To yanzu da kuka ce annabi zai ijtihadi, wato akwai wani guri da annabi bai san hukuncin Allah 100% ba, bai gane hukuncin Allah ba, ba shi da masaniya akan hukuncin Allah, ya kasa gane hukuncin Allah. Suka ce a nan kaga idan aka ɗabbaƙa wa annabi wannan ƙa'ida ɗin, shine zai ijtihadi. To tambayar da muke da ita a nan shine, idan da za mu ɗauko waɗannan maganganu ɗin ɗaya bisa ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, mu ɗauko ma'anar ijtihadi cewa mutum faƙihi ya zo ya sha wahala wajen gano hukunci, yaushe? Sanda ya kasa gane hukuncin, sanda bai san hukuncin Allah ba. Yanzu ya kamata mu ɗora wa annabi wannan, mu ce a'a, akwai wani yanayi da annabi zai waye gari bai san hukuncin Allah ba, yayi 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 ya gano hukuncin Allah, ma ba zai gane hukuncin Allah ba. Saboda me? Allah bai gaya masa ba, babu Qur'ani. Allah bai aiko da mala'ikan da zai masa wahayi ba. Allah bai aiko masa da wahayi ba. Ya ƙala annabi kenan, a wannan fa maganar nake magana, sai ya zama ya wayi gari annabi ya rasa yadda zai, ba aya, ba wani dalili, ba aiko Jibrilu ba, ba aiko Ruhul Qudusi ba, ba aiko masa kowa ba, kai ko da mafarki annabi bai yi ba. To a nan in yayi ya buga ya buga yadda zai, sai ya dawo ya ƙulla wannan ya kwance wannan, ya ƙulla wannan ya kwance wancan, sai ya zo ya zauna ya tunani. Idan ya tunani sai ya kirdado, in ya kirdado sai ya ce to hukuncin wannan abin shine kaza. In ya faɗi wannan hukunci ɗin kuma sai suka ce ba ma lalle ne hukuncin na annabi ya daidai ba. Kai sai ma suka ba da misalsalu cewa ai akwai guraren ma da annabi fa ya yi ijtihadin, amma kuma da ya yi ijtihadin bai yi daidai ba, wal iyazu billahi. Har wasu daga cikin wai sahabbai suka nuna masa cewa fa abin da ka gaya mana ɗin nan fa ba daidai ba ne ba. Sai ce to ai daman ku kun fi ni sanin waɗannan al'amura. Wal iyadu billah. Mun ba da waɗannan misalsalin a baya, mun karanta misalsalin da suka bayar. Kai har ma wasu suka ce ma ai annabi sallallahu alaihi wa sallama a abin da ya shafi al'amuran duniya ba Allah bai gaya masa al'amuran da ya shafi al'amuran duniya ba. Misali in ka tambayi shin Allah ya gaya wa annabi harkar noma ya ake noma, su ce maka a'a, Allah bai gaya annabi ya ake noma ba, don haka annabi bai san noma ba. In ka ce shin Allah ya gaya wa annabi tsarin da hukunci na yaƙi, su ce maka a'a, Allah bai gaya annabi hukuncin yaƙi ba. Shin Allah ya gaya wa annabi hukuncin yadda ake kasuwanci? Al'amura ne na duniya, su ce Allah bai gaya masa haka ba. Don haka abin da ya shafi al'amura na noma, da abin da ya shafi al'amuran yaƙi, da abin da ya shafi al'amura na kasuwanci da wasu abubuwan, sai suke ƙoƙarin su ce ai a nan annabi bai san hukuncin Allah ba, don haka in ya zauna kirdado yake. Kai suka ce al'amarin yanke hukunci ma, alƙalanci, annabi ba shi da hukuncin Allah, ijtihadi yake, kuma ijtihadin nan yakan yi yayi daidai kuma yakan yi ya kuskure. Wal iyadu billah. Sun ba mu misali, suka ce annabi ya ga wasu suna kililin dabino, ya ce musu ga yanda za su yi, sai suka bi shawarar ma'aiki, wato ijtihadi ya ana. Da aka tafi suka je suka sai dabino ya lalace. Subhanallah. Aka zo magana ta tashi, to ai kai ce mana kaza, gashi ya lalace. Suka ce ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, ai kun fi ni sanin al'amuran duniyanku. Shine na ba da misali, wato kaga natija wannan magana, idan ka cire wahayin da ake wa annabi, to fa al'amuran duniya kowa ma ya fi annabi. In ka je ka samu manoma akan harkar nomansu, sun fi annabi. Idan ka ji haka suka faɗa a ɓangaren alƙalanci ma, wani dalili? Suka ce ai annabi ya ce ni in ne muku hukunci ne da shaidu da kuma rantsuwa. Anan ma suka ce annabi ijtihadi yake yi a wajen hukunci, don haka in aka samu wani alƙali wanda ya fi annabi ƙwarewa da tajriba, wal iyazu billahi, sai ya yanke hukunci mai kyau fiye da wanda annabi zai yanke. Saboda menene? Sun ma ba da misali, ya ma yanke ma da matsala yankewar. Sannan kuma wani gurin ma suka ce haka maganar yaƙi ma, annabi ma a wajen yaƙi Allah ba nuna masa yadda za a yake ba, ba shi da hukuncin Allah a ciki, don haka zai ijtihadi ne, in ya ijtihadi sai zama yayi daidai ko kuskure. Suka ce annabi ya sauka wani waje wanda babu ruwa za a yaƙi. Wani sahabi ya ce masa, ya Rasulallah, wannan gurin da ka ce mu sauka, shin ra'ayinka ne ko kuma daga Allah ne? Suka ce wai annabi ya ce ra'ayinsa ne. Sai ce to fa wannan ra'ayin naka ya Rasulallahi ba shine ya fi daidai ba, ga ra'ayin da ya fi daidai. Kuma suka ce haka sai aka tashi aka bi wancan ra'ayin saboda ya fi na annabi daidai, wal iyadu billah. To idan ya zamanto cewa irin wannan mummunar fahimta da irin wannan murguɗaɗɗiyar fahimta da irin wannan bahaguwar fahimta da irin wannan fahimta mara ma'ana mara kyau ita ake jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kaga qat'an an buɗe ƙofofi na yi wa annabi karan tsaye. Annabi ya faɗa, wasu su ƙaryata. Annabi ya faɗa, wasu su ce ba za su yi abin da annabi ya faɗa ba. Kuma wannan an samu haka a cikin waɗanda suka rayu da manzon Allah. Bayan tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an sami dai wasu suka ce ma yanzu kada ma wanda ya rubuta wahayi maganar annabi. Kai, annabin yana kwance ba shi da lafiya zai wafati. Annabin ya ce a kawo masa alƙalami da takarda zai yi rubutu, alƙalami da tawada zai rubutu. Suka ce ba za a kawo masa ɗin ba. Sai aka samu wasu marasa kunya suka ce ai waɗannan da suka hana annabin ma daidai suka. Saboda me? Irin wannan fahimtar ce. Wato a nan in abin mu ce sun ɗabbaka waccan ƙa'ida ne cewa fa annabi ijtihadi yake. Yanzu ma da yake kwance yana rashin lafiya, da ya ce ku zo in rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba har abada, suna nufin kenan su ce a'a, daman ijtihadi zai, kuma idan ya ijtihadin nan zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure. Don haka sai wani mutum wanda ba a san a ina Allah ya masa wahayin da zai fi annabi daidai ba, wani mutum sai ya ce masa a'a, ba za a kawo ɗin ba. Sai suka ce kuma shi da ya ce ba za a kawo ɗin nan ba ya yi daidai. To nan ne gizo ke saƙar. Kun ga ashe ɓatan al'umma da ɗimuwar da al'umma ta shiga ciki, da yadda al'umma ta zama ta samu saɓani, an rikice, wannan ya yi can, wannan yana kafirta wannan, wannan yana cewa wannan ɗan bid'a, ashe ya samo asali ga irin yadda aka yi ta'arifin annabi, cewa mutuƙar aka shigo da mas'alar ijtihadi, aka shigo da mas'alar cewa, kuma na taɓa yin wasu bayanai a wasu shirye-shirye daban-daban, cewa mas'alar nuna cewa annabi iliminsa taƙaitacce ne, Annabi bai san gaibu ba, annabi mutum ne kamar kowa. Shi isa waɗannan abubuwa ɗin na ijtihadi da za a faɗa cikin sauƙi za su maƙala su ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan tunani da aka shigo da shi, shi isa za mu ga idan annabi ya faɗa, wani ya faɗa, sai ka ji wasu yanzu babu ɗan bid'a a wajensu, ba kafiri a wajensu, ba zindiki a wajensu, sai wanda ya ce ina nan akan faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga kai magana sai a ce ya soki sayyidina wani. To sayyidina wanan wa? Allah Tabaraka wa ta'ala ga yadda ya mana ta'arifin annabi, ga yadda wasu suke ƙoƙarin su nuna mana annabi. Wannan shi ya sa makarantar Ahlul Baiti salamullahi alaihim suka bayyana mana barrantarsu ga wannan ra'ayi cewa ai tashin farko ma annabi ba ma ya buƙatar ijtihadi, balle ya ijtihadin. Domin me? Waɗancan ƙa'idojin da aka faɗa aka ce a kansu ne ijtihadi yake. Waɗanne? Ijtihadi ana yin sa yayin da ba a san hukuncin Allah ba. Mai ijtihadi zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Mai ijtihadi ba lalle ne a karɓi maganarsa ba. Waɗannan abubuwan in muka ɗauka gaba ɗaya, haihata haihata limatu aduna, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama babu ƙa'ida ɗaya da za ku iya ɗabbaƙa wa ma'aiki a nan, ko ba komai an yi karo da Alƙur'ani. Mu ɗauko ƙa'idan nan ta farko. Wace ƙa'ida ta farko? Annabi ya zamanto cewa bai san hukuncin Allah ba. Shin Ƙur'ani ya taimaki wannan ƙa'ida ɗin? Idan muka ɗauka an wayi gari annabi bai san hukuncin Allah ba, kuma ya jira Allah bai ba shi hukunci ba, sai ya zo ya faɗi ra'ayinsa. Da Allah, menene hukuncin wannan? Shin za a yi haka za a wayi gari ɗin annabi bai san hukuncin Allah ba akan wata mas'ala ɗaya kenan? Shin idan bai san hukuncinta ba, shin zai yi gaban kansa ya faɗi ra'ayinsa? Biyu kenan. Shin idan ya faɗi ra'ayinsa zai daidai ko ba zai daidai ba? Uku kenan. Duk waɗannan ƙa'idar ka tattara ta ka jefa ta a shara, ba ta inganta ba a cikin haƙƙi da halara ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan kuwa muna da dalilai da dama. Akwai dalilai da dama waɗanda suka tabbatar da haka. Amma idan za mu tafi a kan ra'ayi kamar yadda na faɗa, malamai na makarantar Ahlul Baiti salamullahi alaihim shi yasa suka nanace akan cewa lallai wannan al'amari bai inganta ba a cikin haƙƙi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu laifi a nuna mana, mu ɗan nuna wasu littattafai ko ɗaya ne ko biyu don su tabbatar mana da yadda makarantar Ahlul Bait suka tafi akan cewa lallai annabi ba shi da buƙatar ijtihadi. Amma da aka faɗi haka, da wane dalilai za a ce annabi ba shi da buƙatar ijtihadi? A nuna mana wannan littafin. Akwai littafi na Shekhu Ta'ifa mai suna Al'udda fi Usulil Fiqh na Shekhu Tusi, a Shekhu Ta'ifa, shi a Shekhu Tusi, a cikin juz'i na ɗaya, aljuz'ul awwal, tahqiq Muhammad Rida. Wannan bawan Allah a Shekhu Tusi a cikin wannan littafinsa juz'i na ɗaya, a cikin wannan littafi nasa juz'i na ɗaya, ya gaya mana a cikin wannan fasali, yake cewa faslun. Wannan fasali shine yake cewa fi annan nabiyya alaihi salam hal kana mujtahidan fi shay'in min al-ahkam, wa hal kana yasughu dhalika lahu aqlan am la, wa inna man ghaba 'an ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam في حال حياته هل كان يسوغ له الاجتهاد أو لا، وكيف حال من بحضرته في جواز ذلك. أنا yake cewa اعلم أن هذه المسألة تسقط عن أصولنا، لأننا قد بينا أن القياس والاجتهاد لا يجوز استعمالهما في الشرع، وإذا ثبت ذلك فلا يجوز للنبي صلى الله عليه وآله وسلم ذلك، ولا لأحد من رعيته حاضرا كان أو غائبا، لا حال حياته ولا بعد وفاته استعمال ذلك على حال.
To a nan gurin abin da yake faɗa Sheikh Tusi, abin da yake faɗa cewa akwai fasali, tambaya shine shin wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shin ya kasance yana amfani da ijtihadi, shin ya kasance yana ijtihadi a cikin wasu hukunce-hukunce? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shin wai ma a hankalce ya halatta a ce Annabi yana ijtihadi? Abu na uku kuma, shin wanda bai zo zamanin Annabi ba ya zo bayan Annabi ya halatta gare shi ya ijtihadi? Abu na gaba na huɗu kuma, wato ya halatta ga wanda bai zo zamanin Annabi ba ya ijtihadi a lokacin da ya zo yana rayuwa a zamanin da Annabi baya nan? Ko kuma kai wanda yake zamanin Annabi ya halatta ya ijtihadi ga Annabi yana raye? Waɗannan amsoshi da bayanin waɗannan za mu yi bayanin su a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Sakamakon ana nuna min cewa lokaci ya ƙare, za mu dasa aya a nan, sai a tare mu a shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.